Ministan tsaro ya kira ga jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse da ta haɗin gwiwa da rundunar sojin ƙasar nan domin warware matsalolin da ake fuskanta. Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa ya ƙara jaddada aniyar gwamnatinsa wajen samar da daidaito ga ɗaukacin al'ummar jihar baki ɗaya.
Majalisar ta tattauna akan ƙuduri da ma'aikatar mata ta kawo don ganin yadda za a ƙarfafi wannan tantancewa da za a yi na mutane masu ƙaramin ƙarfi.
Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ƙaddamar da gangamin gyaran hali domin daidaita tarbiyyar al'ummar jihar.
Ya kamata mu gane cewa muna shiga wani irin zanga-zangan Boko Haram din za su iya shigowa cikin garuruwanmu.
Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na wannan lokaci, wanda ni Suraj Ila Surma za ni gabatar. Ministan tsaro ya yi kira ga jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse, babban birnin jihar Jigawa, da ta yi haɗin gwiwa da ma'aikatar tsaro ta ƙasa domin sasanta rikici. Ya bayyana haka ne a inda ya buƙaci da a yi haɗin gwiwa domin tabbatar da gudanar da bincike a ɓangarori da dama tare da samar da kayayyaki waɗanda za a yi amfani da su a hukumar da ke samar da kayayyaki ta rundunar sojin ƙasar nan. Ga ci gaban wannan rahoton.
Da yake tarban mataimakin shugaban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse, Profesa Abdulkarim Sabo Muhammad, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa ƙofar ma'aikatan a buɗe take wajen samun haɗin gwiwa da jami'ar domin samun sabbin dabarun warware rikici da kuma saɓani a tsakanin al'umma, gami da samar da kayayyaki da sojoji za su rinka amfani da shi wajen gudanar da ayyukansu. Ministan ya bayyana cewa ƙudurin dokar kamfanin samar da makamai na rundunar soji zai ba da dama wajen samar da makamai, alburusai da sauran kayayyaki a cikin gida domin amfanin rundunar ta sojin wannan ƙasa. Ya ce manufar kafa kamfanin shine domin samar da irin waɗannan kayayyaki ga rundunar soji da nufin rage shigowa da su daga ƙasashen ƙetare. A nashi ɓangaren, mataimakin shugaban jami'ar gwamnatin tarayyar da ke Dutse, Farfesa Abdulkarim Sabo Muhammad, ya taya ministan murna a bisa irin nasarori da ya cimma da kuma tabbatar da irin gudunmawar da ya bayar wajen ci gaban wannan jami'a a lokacin da yake gwamnan jihar Jigawa, wanda ya haɗa da samar da asibitin koyarwa na jami'an. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamna Umar Namadi ya ƙara jaddada aniyar gwamnatinsa wajen tabbatar da yin raba daidai na arziki tare da more roman mulkin dimokuraɗiyya ga al'ummar jihar baki ɗaya. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ake gudanar da taron majalisar zartarwa, inda aka cimma shawarwari da matsaya daban-daban domin tabbatar da inganta walwala da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar, tattalin arzikin jihar baki ɗaya. Wakilinmu Sani Labaran yana da cigaban wannan rahoton.
Wannan duk yana cikin ƙudurorin Gwamna Umar Namadi guda 12 na ba masu buƙata ta musamman cikakken kulawa da inganta rayuwarsu a tsakanin al'umma. A zaman da ta yi, Majalisar Zartarwar ta jihar, ta bakin Kwamishinan Yaɗa Labarai Sagir Musa Ahmad, ya bayyana cewa jihar ta yi rijistar masu buƙata ta musamman su 93,994, ciki har da waɗanda suka manyanta wanda shekarunsu ya kama daga 65 zuwa sama, sai kuma 34,994 su kuma masu buƙata ta musamman, sannan kuma 65,607 marayu ne, duka a ƙananan hukumomi guda 27 da ke faɗin jihar. Gwamnatin jihar tuni ta biya kuɗin wata-wata na 7,000-7,000 ga masu buƙata ta musamman su 1,644 a duka faɗin jihar.
Majalisar ta tattauna akan ƙuduri da ma'aikatar mata ta kawo don ganin yadda za a ƙarfafi wannan tantancewa da za a yi na mutane masu ƙaramin ƙarfi, musamman marayu da kuma dattijai wanda suka fi shekara 65 da kuma mutane masu buƙata ta musamman. Allah cikin ikon shi, a wannan rijista da ita ma'aikatar Kula da harkokin mata da kuma walwalar jama'a ta samar, an samu rijista da ta zo da alƙalma na waɗanda aka ma rijista a wannan tsari da za a tallafa musu.
A wani ci gaban kuma, wani kwamiti ya ba da bayaninsa a kan yadda za a inganta da samar da alaƙa ga makarantar kwalejin harkokin na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma wata makaranta da ke Manchester a United Kingdom. Majalisar ta sahale da fara gudanar da wannan alaƙa ta karatu a wannan shekara. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ƙaddamar da gangamin gyaran hali domin daidaita tarbiyyar al'ummar jihar, musamman ma matasa. Yayin ƙaddamar da gangamin, gwamnan ya ja hankalin matasa a jihar da su guji shiga zanga-zanga da wasu ke ƙoƙarin kira a yi. Wakilinmu Mustapha Yusuf Musa yana da ƙarashin wannan rahoton.
Sabon shirin mai taken gyara hali wani manufa ne da gwamnatin jihar Yobe ta bullo da shi ganin irin taɓarɓarewa da tarbiyyar matasa da suka yi watsi da al'adu kyawawa da kuma koyarwar addini tsakanin al'umma. Da yake ƙaddamar da shirin, gwamna Mai Mala Buni ya ce tuni matasa suka yi adabo da muhimman tanade-tanaden da addini da zamantakewa har da ma al'adu masu tasiri suka yi, suka rungumi shaye-shaye da wasu baƙin halaye da suka saba wa tsarin al'umma a wannan yankin wanda aka san su da girmama jama'a na gaba da su da son jama'a da taimakekeniya.
Mu kuma muke so mu jawo wa kanmu wani fitina. Duk zanga-zanga da wani zai shirya, mu na nan jihar Yobe da Borno da Adamawa musamman, ya kamata mu gane cewa muna shiga wani irin zanga-zangan Boko Haram din za su iya shigowa cikin garuruwanmu.
Kwamishinan ma'aikatar kula da addini da ɗabaka tarbiyya Yusuf Umar Potiskum da shugaban hukumar Hizba na jihar Yobe Dr. Yahuza Abubakar Hamza da shehin malami daga jami'ar Maiduguri Farfesa Umara duk sun yi tsokaci kan muhimmancin tarbiyya wajen gina al'umma ingantacciya, suna masu gargaɗi jan kunne wa matasa da su guji shiga zanga-zangan da wasu ke ta kiraye-kiraye a kafafen sada zumunta a yi. Taron ƙaddamarwan da shirin gyara halin ya samu halartar ƙungiyoyin matasa, malaman addini, sarakuna, iyayen ƙasa da sauran masu fara'aji cikin al'umma. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
Masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi na jihohin arewacin ƙasar nan guda 17 har da babban birnin tarayyar Abuja sun haɗu inda suka gudanar da wani ƙware-ƙwaren taro a Bauchi domin ɗaukar ƙwararan matakai waɗanda suka wajaba domin magance matsalar da ilimi daga matakin farko yake fuskanta. Wakilinmu Abdullahi Aminu ya ba mu rahoton cewa taron ya mai da hankali ne kan hanyoyin da za a bi domin a yi amfani da su domin inganta ilimi daga matakin farko domin cin gajiyarsa yadda ya dace. Ga ci gaban rahoton nasa.
Wannan shine yadda mahalarta taron suka bayyana godiyarsu a dangane da tsare-tsaren da hukumar bayar da ilimin bai ɗaya ta samar wajen ganin ta tsare martabar ilimi a faɗin ƙasar nan tun daga tushe. Wannan tattaunawa dai ana sa ran daga cikin abubuwan da za ta samar shine tsare-tsare ko kuma hanyoyin da jihohin Najeriya za su kyautata dangantakar aiki da al'ummu da kuma masu sarautun gargajiya tare da ƙungiyoyin samar da ci gaba. Tabbatar da cewa tsarin ilimin bai ɗaya a Najeriya yana tafiya yadda ya kamata, tare da buƙatar ganin malaman makarantu sun fahimci cewa ba wai samun ilimin koyarwa kaɗai ake buƙata ba, amma har da yadda za su sarrafa ilimin da suke da shi wurin tarbiyyantar da yara da kuma koyar da su, su ne manyan batutuwan da wannan taro na inganta fasaha da ayyukan malamai ya karkata a kai. Abdullahi Aminu ɗauke da rahoton.
Kamin labaran namu su ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice. A dakace mu.
A
Halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To jama'a, barkamu da dawowa, kada a shagala. Labaran da rahotannin suna zo muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Yanzu kuma za mu ci gaba.
An bayyana rashin ilimi da ƙarancin wayewa a matsayin illar da ta sa aka bar al'ummar Fulani a baya a dukkanin fannonin cigaba na zamani. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore na jihar Jigawa, Umar Kabir Dubantu, shi ne ya bayyana haka yayin ƙaddamar da ƙungiyar Media Forum wadda za su zagaya lungu da saƙo na faɗin ƙasar nan domin ilmantar da Fulani muhimmancin neman ilimi. Wakilinmu Ahmad Muhammad yana da ƙarashin wannan rahoton.
An bayyana tsarin da Fulani ke amfani da shi na zama a jeji a matsayin ginshiƙi da yake haifar da rashin ci gaban zamani, wadda kuma yake sa ake barinsu a baya a duk harkokin rayuwa a faɗin nahiyar Afirka. A bisa wannan dalili ne ya sa ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta jihar Jigawa ta kafa ƙungiyar sadarwa da amfani da wayar hannu don ilmantar da al'ummar Fulani akan ci gaban zamani, matsalolin muhalli da kuma ƙalubalen rayuwa a faɗin duniya baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore na jihar Jigawa, Umar Kabir Dubantu, ya umarci 'yan ƙungiyar da su ilmantar da al'ummar Fulani da ke zaune a rigage akan muhimmancin neman ilimin Muhammadiyya da ma na boko.
Ƙalubale na ainihin rashin fahimtar ma ina ne makiyaya, ina ne jejin gwamna. So wannan shine ƙalubalen da Fulani suka fuskanta. Sannan akwai ƙalubale na uku na shaye-shaye kamar yadda na ma bayani a baya. To kaga wannan hakkinmu ne na 'yan ƙungiya mu wayar musu da kai domin su kauce daga cikin wannan kangin da suka samu kansu a ciki.
Ya bayyana cewa duniya tana ci gaba daga gargajiya zuwa ilimin kimiyyar zamani da kuma ƙarin yawan al'umma wanda ke sanya sare dazuzzuka.
Su zo mu taimaka wa gwamnati, mu taimaka wa al'ummar Fulani marasa rauni domin su zauna lafiya, domin ba abin da ya fi komai zaman lafiya. Zaman lafiya is very important. So haka su zo su zama kaman wato kaman kayan aiki ne wanda za su taimaka wa gwamnati da kuma ƙungiya domin al'ummar Fulani su zauna lafiya.
Umar Kabir Dubantu ya umarci 'yan ƙungiyar da su shiga lungu da saƙo na ƙananan hukumomi 27 na jihar Jigawa don ilmantar da al'ummar Fulani, sanya 'ya'yansu a makarantu don ci gaban matasa masu tasowa. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
Shirin nan wadda gwamnati mai ci yanzu ta ɓullo da shi domin sake bunƙasa hanyoyi waɗanda za a yi amfani da su domin inganta rayuwar al'ummar ƙasar nan yana ci gaba da samun tagomashi, duba da yadda uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ɓullo da wani shiri wanda mata za su dinga yin amfani da shi domin noma a bayan gidansu domin ba da tasu gudunmawa tare da tallafa ma gwamnati wajen samar da wadataccen abinci a ƙasar nan. Uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu ita ce kan gaba wajen baiwa mata ƙwarin gwiwa na yin amfani da bayan gidan da suke da shi domin noma abincin da za su dinga yin amfani da su ba tare da fuskantar matsala ba. Wakilarmu Salamatu Halliru ta yi mana nazari tare da zagaya wasu daga cikin sassan birnin jihar Birnin Kebbi, inda ta ga mata da yawa tuni sun yi marhabin lale tare da rungumar wannan shiri domin cin gajiyarsa yadda ya dace. Ga ƙarashin wannan rahoton.
Noman lambu na bayan gida yana ba da fa'idodi masu yawa ga manoma, musamman mata. Wannan ya haɗa da kayan abinci na lambu, rage damuwa, motsa jiki da dai sauransu. Wasu manoman da ke noman lambun bayan gidansu sun ce yana iya zama tushen samun kuɗin shiga mai kyau.
Na shekara 20 da wani abu ina noma. Sannan duk shekara ina noman riɗi, ina noman shinkafa.
Ko ba tsakani da Allah ba, kuma mun yi, kuma mun ji daɗi, kuma muna nan bisa ga yadda muke, insha Allah.
Hajiya Raliya Abubakar, wacce ita ce shugabar ƙungiyar mata manoma, ta bayyana noman lambunta a matsayin wurin farin cikinta, inda take noman ganyayyaki da kayan marmari.
Da noman mata ba a san shi ba. Noma ya kasance maza. In ma an ka ji mace da sunan noma, har mamaki aka ji. To alhamdulillahi, yanzu jihar Kebbi mun samu ci gaba 100%.
Ta bayyana noman lambu a matsayin ɗaya daga cikin ginshiƙan da ke inganta iyali idan aka ƙarfafa musu gwiwa.
Haka kuma ita ce kan gaba wajen ƙarfafa gwiwar sauran mata da su bunƙasa lambunsu, musamman ta yadda ake fuskantar matsalar ƙarancin abinci a halin yanzu. Daga birnin Kebbi, Salamatu Haliru, labarun NTA.
Addinin Musulunci a shari'ance ya ba da fifiko ga ranar Juma'a a cikin kwanakin da ke wannan makon, inda ake buƙatar al'ummar musulmi da su yi waɗansu ainihin ibadu tare da gudanar da addu'o'i duba da irin muhimmancin wannan rana, domin hakan zai taimaka wajen kyautata rayuwar al'ummar musulmi baki ɗaya. A wannan rahoton, wakilinmu Shehu Hussaini ya mana nazari tare da yin duba da irin waɗansu daga cikin falaloli waɗanda suke tattare da wannan rana ta Juma'a, wadda idan aka yi amfani da su yadda ya dace za a ci gajiyar wannan rana wadda take da matuƙar muhimmanci. Ga ci gaban wannan rahoton.
Haɗin kai da 'yan uwantaka shi ne babban ginshiƙin addinin Musulunci da ya samu nasarar aiwatarwa tun farkon turo Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma shari'ar Musulunci ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen shiryarwa zuwa ga mai da al'umma tsintsiya maɗaurinki ɗaya ta hanyar shar'anta waɗansu ibadu. Sallar Juma'a na ɗaya daga cikin waɗannan ibadu dangane da muhimmancinta wajen tattaro dandazon al'umma daga lungu da saƙo don haɗuwa don gabatar da sallah raka'a biyu.
Ita ranar Juma'a rana ce wadda Allah ya zaɓe ta a cikin ranaku. Idan Allah ya raya ni na wayi gari a wannan rana, ina samun kaina cikin farin ciki.
Duk sanda aka ce yau Juma'a, ina ji kamar wata rana ce ta idi, rana ce ta musamman a gare ni.
Don haka ne ma malamai suka ja hankalin jama'a da tsafta a wannan rana da kuma zuwa masallaci da wuri.
Ya yi wanka, ya tsaftace jikinsa, ya tsaftace hannayensa, ya cire farce, ya cire gashin da ke sanya datti ko kuma sanya wari a jikin shi, ya zama tsaftatacce, ya yi wanka sannan ya tafi zuwa ga masallaci.
A cikinta akwai wata sa'a mai takaitaccen lokaci wacce in dai aka yi sa'a wani bawan Allah yana zaune yana roƙon Allah a daidai wannan lokacin, ko me ya roƙa Ubangiji zai bashi.
Yawaita karanta Alkur'ani na daga cikin abin da ake buƙata ta hanyar karanta waɗansu ayoyi da aka tanadarwa wannan rana.
Karanta Suratu Al-Kahfi. Suratul Kahfi babbar sura ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin manyan abubuwa guda huɗu a cikinsu, duk da ba su za mu bayani ba zuwa ga yanzu. Amma ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya karanta ayoyi 10 ko ya haddace su a wannan sura, Allah Maɗaukakin Sarki zai ainihin tsayar da shi daga azabar kabari da ma azabar fitnatul masihid Dajjal.
Wayar da kan al'umma da ƙara kusanto da jama'a ga mahalicci na daga cikin manufofin huɗubar Juma'a da ake buƙatar saurare cikin tsanaki.
Yin sallan nan akan lokaci, mu samu nafila ta tahiyatul masjidi, mu samu yan azkar da za mu yi, sannan mu saurari huɗubar da liman zai yi, kada mu yi magana.
Malaman sun ja hankalin al'umma da hoɓɓasa wajen neman ilimin addini. Hussein Shehu Hussein, labaran NTA.
An buƙaci matasa da su riƙi harkokin wasanni da muhimmanci saboda alfanunsu ga rayuwar bil'adama. Shugaban kwalejin ilimi ta jihar Jigawa da ke Dutse, Suleiman Ahmad Badai, shi ne ya bayyana hakan yayin bikin rufe gasar ƙwallon ƙafa da aka yi a filin wasanni na makarantar. Wakilinmu Ahmad Muhammad yana da cigaban wannan rahoton.
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa takwas ne suka fafata a gasar, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta tsangayar ilimin kimiyya da fasaha wato College of Science and Technology ta doke takwararta ta tsangayar ilimin muhalli wato Environmental Studies da ƙwallo ɗaya mai ban haushi a minti 18 da fara wasan. Da yake miƙa kofin ga wanda suka yi nasara, shugaban kwalejin da ke Dutse, Suleiman Ahmed Badayi, ya bayyana cewa harkokin wasanni suna haɗa kan ɗalibai da fahimtar juna da kuma inganta lafiyarsu.
Wannan shekara saboda mun riga mun yi exhausting budget mu baya ciki, amma dai insha Allah next year ba ma iya ƙwallon ƙafa ba kawai. Muna sa rai za a inganta wasanni na volleyball da basketball da badminton, table tennis da sauransu duka insha Allah za mu provide.
Shugaban ya tabbatar da cewa hukumar makarantar za ta bunƙasa harkokin wasanni yadda za su yi daidai da zamani don bunƙasar fahimtar ɗalibai da kuma zama cikin ƙoshin lafiya. Wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a harkokin wasanni sun yaba wa kwalejin a bisa shirya wannan gasar, sun kuma buƙaci ɗalibai da su ɗauki harkokin wasanni da muhimmanci saboda alfanunsu ga rayuwa.
Mai girma gwamna yana da shiri da kuma tsare-tsaren ganin cewar an shiga makarantu da suke jihar Jigawa wajen an shirya musu wasa domin a faɗaɗa harkar wasanni tun daga kan matakin manyan makarantu da muke da su har ƙananan makarantu da muke da su a jihar Jigawa.
Saboda mu ja hankalin yara, ba a ce karatu kullum babu motsa jiki ba. Shi motsa jiki yana ɗaya daga cikin abun da yake kawo wa yaro ƙwaƙwalwarsa ta zamanto ta samu sauƙi akan wasu abubuwan. Karatu ya yi yawa ba ɗan motsa jiki, sai ya zamanto babu karatun.
An miƙa kyautuka ga wadda suka yi nasara da kuma ɗan wasan da ya fi kowa murza leda da sauransu. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
Jama'a, duka-duka da wannan rahoto na wakilinmu Ahmad Muhammad daga Dutse, babban birnin jihar Jigawa, muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labaran suka samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na fassara na karanto, Suraji Ila Surma, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. A nan nake cewa bisalam.